Ayarin lauyoyi da suka doshi mutum 200 daga mabambantan jihohin arewacin Najeriya sun yi kira ga gwamnatin tarayya da sashin shari'a na Najeriya kan batun hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano. Kamar yadda idonku yake gane muku, tarin lauyoyi kenan da suka gudanar da taron manema labarai a wannan rana ta Lahadi, wato 3 ga watan 12 na shekarar 2023, wanda suka gudanar da shi a Africa House da ke jihar Kaduna. Wanda a taron da suka gudanar bisa jagorancin ɗaya daga cikinsu mai suna Barista Yusuf Ado, sun ayyana kansu a matsayin lauyoyi masu zaman kansu kuma wanda suke rajin ƙoƙarin tabbatar da adalci a batun shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. Suna masu bayyana cewar a zahirin gaskiya ƙuri'ar al'ummar jihar Kano ta gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ce, duk da wannan dambarwa da ake ci gaba da samu a gaban kotu. Da yake jawabi, jagoran waɗannan lauyoyi wato Yusuf Ado ya bayyana cewar tare da dukkan girmamawa da kuma mutuntawa ga ɓangaren shari'a a Najeriya, amma lalle wannan kusakuran da aka samu cikin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke lalle abin dubawa ne. Domin kuwa irin daraja da martaba da kima da sashin shari'a yake da shi a Najeriya da idon al'ummar Najeriya, samun wannan kuskuren al'amari ne lalle da zai sanya shakku a zukatan al'ummar Najeriya. Yana mai kira ga shugabancin Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da sashin shari'a kan cewar lalle su yi duk mai yiwuwa don ganin sashin zartarwa a Najeriya bai zama yana ƙarƙashin ikon wani ko wasu ba. Cikin taron da suka gudanar, gungun waɗannan lauyoyi da suka fito daga cikin jihohi 19 na arewacin Najeriya sun ƙara da bayyana cewar gwamnatin tarayya tare da sashin shari'a ya kamata su zama masu mutunta doka da kuma girmama ta, tare da mutunta ƙuri'un al'ummar Najeriya waɗanda suka fita babu zafi babu sanyi, suka fita suka jefa ƙuri'unsu suka yi zaɓe a mabambantan gurare. Don haka gwamnatin Najeriya ya kamata ta tabbatar da cewa waɗannan ƙuri'u sun yi amfani kamar yadda yake ƙunshe cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na 1990. Kamar yadda suka ce yin hakan zai ƙara samar da nutsuwa tare da aminci a zukatan al'ummar Najeriya akan sashin shari'a na Najeriya. Daga ƙarshe ayarin waɗannan lauyoyi sun tabbatar da cewar lalle al'ummar jihar Kano gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf suka zaɓa. Don haka akwai buƙatar a tabbatar da yi musu adalci a gaban wannan kotu ta ƙoli. Suka kuma ƙara da cewar su lauyoyi ne da suka tsaya wa ɓangaren Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kuma suke lauyoyi masu zaman kansu. Duka dai domin tabbatar da gaskiya da kuma adalci a cikin wannan shari'ar da ake gudanarwa tsakanin gwamnan jihar Kano da kuma jam'iyyar APC a jihar Kano. Wannan yana zuwa bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kan zaɓen hukuncin gwamnan jihar Kano tsakanin jam'iyyar APC da aka tsaida Dr. Nasir Yusuf Gawuna da kuma gwamnan jihar Kano na jam'iyyar NNPP. Inda daga ƙarshe suka rufe da buƙata tare da kiran cewar akwai buƙatar a sauya fasali tare da yi wa dokokin zaɓe a Najeriya kwaskwarima don gujewa faɗawa matsaloli makamantan irin wannan. Musamman ma duba da yadda a halin yanzu ake ci gaba da tafka shari'u a mabambantan jihohin Najeriya na abin da ya shafi zaɓen da ya gudana. Dan za ku iya tunawa ko a makon da ya gabata, alƙalin alƙalai na ƙasa ya yi kira ga sashen shari'a a Najeriya da kuma alƙalai da suke zartar da hukunce-hukunce a faɗin Najeriya, inda ya kira da su ji tsoron Allah kuma su yi hukunce-hukuncensu da aminci da gaskiya, domin ko shi ne abin da aka san sashin shari'a da shi. Sunana Fahad Kabir Mitata.